Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 19. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sosai yayi Zakari yake jin son Anty Firdaus na ƙaruwa a cikin zuciyarsa. Ya gode wa Allah da ya masa kyautar halitta. Zuwa yamma sai ga 'yan uwan Anty Firdaus nan sun cika gida. Ana ta taya murna. Zuwa yamma aka bar wata tsohuwa kakarsu Anty Firdausi za ta zauna ta yi mata wankan jego. Anty Firdausi ba ta so hakan ba, kasancewar ba su shiri suke da kakar tata ba, amma babu yanda ta iya ka ta haƙura. Sai da aka yi isha'i ya mai da maman Ummi gida, tana komawa ta samu Ummi ta jiki da hawaye, ta takure a gefe ɗaya, ta yi bacci a tsakar gida. Murmushi maman ta yi kana ta ce, "Yaro yaro ne." Ta cicciɓe ta da ƙyar ta kai ta ɗakin su. Yau kwanan Afinan 2 da zuwa gidan Ami, ta fara gano abin da ke faruwa kasancewar Kamis ya yi fushi. Ko fat ɗin Ami ya ƙi zuwa, da haka take son yin amfani da damarta wajen cusa Ami abubuwa da dama, dama tana son ta auri Kamis. Zaune Aisha take kan gadon Kamis tana wasa da fulo, shi kuma yana gefe ya sunkuyar da kansa. Hayewa bayansa ta ce, "Kyakkyawa, me ya faru? Ni fa gidanmu zan koma. Wallahi tun da na ji ɗazu Amina ta yi maka faɗa, ka mai da ni gidanmu." Girgiza mata kai yayi, idanuwansa cike da hawaye, ce, "Kina so na Aisha? Har kina so na, ko me na yi miki kar ki dinga ƙoƙarin gaya wa Ammi, kin ji? To ka daina taɓa min ƙirgen dangina kuma ka daina yawo ba riga. Allah zai tsine maka." Buɗe baki Kamis sai tare da saka hannu alamun mamaki. "To na ji kuma na daina, za ki zauna ko?" Eh, Aisha ta ce tana wurga fulo yana cafewa. Miƙewa ya ce, "Zan fita amma sai da yamma zan dawo. Me yake so in taho miki da shi?" Tsalle ta buga ta ce, "Yasin kaza nake so kuma a barbaɗa yaji sosai." "To mai Aisha," Kamis ya ce tare da ficewa ya nufi falo ya buɗe ƙofa ya fita. Yana fita ta fito gadin ɗin gidan da yake ta can baya, shuke-shuke ne a wajen. Dariya ta sa tana jin farin ciki, ga bishiyoyi na mangwaro da gwaiba da lemo da kashu. "Wai gaskiya na samu wajen zuwa," Aisha ta ce. Tana duba bishiyar da ta fi girma, bishiyar mangwaro ta ta ɓuya cikin ganye. Hango Afnan tana sanye da riga da wando na t-shirt da jeans ya matse ta da yawa, a hannunta tana tafiya tana cin cingam tana danna waya. Zaro ido Aisha ta yi ta kuma buɗe ganyen mangwaron don ta ganta da kyau. Ganin bata taɓa ganin Afnan a gidan ba ya sa ta cewa, "Arna a gidanmu, mun shiga uku. Bari in kore su tun kafin a zo a yi min faɗa." Ƙara doso wajen Afnan ta yi sai da ta zo dab da bishiyar mangwaron, sannan ta zauna a wata kyakkyawar kujera mai lilo ta ci gaba da danna wayarta. Wani ƙaton mangwaro Aisha ta samu ta daidaici kan wayar Afnan ta wurgo shi. Wani uban ihu Afnan ta sa don wayar ta rutse sosai, a take wayar ta yi komai ba ta nunawa. Tana alhinin waya ta ji saukar mangwaro a kanta, da gudu ta yi fat ɗin Ami, ba ta tsaya binciken ko menene ba ta shige tana kuka. Ami da ke kicin tana yi wa Kamis girkin rarrashi ta jiyo kukanta, da sauri ta fito tana cewa, "Dota, me ya same ki?" Fadawa jikin Ami ta yi tana kuka ta ce, "Ami, kin ga wayata wajen bishiyar mangwaro ina hutawa ya faɗo kanta." Mamaki ne ya cika Ami, sai kuma ta ce, "Ikon Allah kenan, ya fi gaban wasa. Kai ki damu, a je waya ɗakin ki, in yayanki ya dawo zan sa ya siyo miki kalarta." Cikin kuka Afnan ta ce, "Ami, hotuna na duka a cike da abubuwan amfani.
Ami da ke shirin komawa kicin ta ce, kin san dai ko da ya zo ni ce zan sa shi ko? To na san ma ba zai je wajen masu gyara ba, shi yasa na ce ki bari a siya miki sabuwa. Aisha da sauri ta sako daga bishiya ta ruga da gudu ta yi fat ɗin Ami, tana tunanin ta Afnan arniya ce. Ko sallama ba ta yi ba ta ce, ke wallahi ki fito ko in yi miki ruwan duwatsu. Ami da ke tsaye ta ce, ke da waye? Aisha nuna Afnan ta ce, mama arniya ce, kar ki kula ta. Zaro ido Afnan ta yi ta maimaita kalma arniya, wai ta ce arniya. Yarinya ta ba arniya ba ce fa, ita ma ‘yata ce. Dariya Aisha ta sa ta ce, kai shine take shiga arna? Tab, malamin islamiyyar mu ya ce Allah zai tsine wa mai shigar arna. Ami dai ta gaji ta juya zuwa kicin tana dariya. Ciwo biyu ke damun Afnan, ga kiran da Aisha ta mata na cewa arniya, ga wayarta da ta daina ko da kawo ta. Wallahi ki canza shiga, Aisha ta faɗa tana wasa da hannunta. Ki har za ki gaya man sauya kaya? Waye ubanki don uwarki, ke wace ce? Kar da yake ce banzar nan Aisha. To wallahi yau zan ci ubanki ga wanda ya tsaya miki, cewar Afnan da ke shirin yi wa Aisha duka. Rike ƙugu Aisha ta tana girgiza alamar masifa. Dariya ma ta so ta ba Afnan, ga ta yar tsugul wai za ta yi faɗa da ni. Wani gigitaccen mari Afnan ta sakar mata, a razana Aisha ta kifa. Ba ta sami damar yin kuka ba sai da ta ɗau mintuna don har wani duhu take gani. Gigitaccen kukan da ta saki ne ya sa Ami fitowa da uban gudu ta nufo falo, hankalinta a tashe ta iso wajensu. Ganin Afnan na tsaye tana wuce ya sa Ami fahimtar ko menene. Amma bari ta tambayi Aisha. Tangadi Aisha ta fara yi kamar bugaggiya, hakan ya sa Ami ta rota a firgice ta hau tofa mata addu'a don babu tamar tambaya. Afnan na tsaye ko a jikinta don ba ta damu da halin da Aishan ta shiga ba, kuma idanunta na kai. Ganin Ammi ta zo ba ta kula ta ba ya sa ta murmushi tana ganin ta sha. Nisawa kawai Aisha ke yi babu alamar daidaituwar numfashi. Hankalin Ammi ya tashi sosai, tana gudun kar ta kira iyayen Aisha ta gaya musu ta tada musu da hankali gami da siga kamar siga sun kasa riƙe ta ne. Wani zazzafin numfashi Aisha ta sauke tare da buɗe idonta ta ɗora su a kan Afnan. Hawaye na bin fuskarta. Ki haƙuri ‘yata, kalmar da Ami ta iya faɗa kenan, sauran suka maƙale a fatar bakinta. Afnan da ke tsaye kamar ruwa ya cinye ta za ta juya ta nufi bedroom ɗinta. Ta ji an finciko ta an zuba mata ragwayen maruka har biyu. Jiyowa ta riƙe da kumatu ta kalli Ami irin kallon ni kika mara, idanun Ami a kanta ta san irin zafin zuciyar ta kuma shafa wajen da Ami ta mare ta. A iya rayuwarta Ami bata taɓa koda ɗaga mata yatsa ba, amma ta sanadiyar wannan ta ga tasku. Da gudu ta wuce tana kuka. Aisha da ke kwance jikin Ami tana mai da numfashi. Ami ta dube ta kana ta ce, babu abin da ke damun ki ko? Kai ke yi min ciwo, Aisha ta faɗa tana taɓa wajen. Bari son ya zo ya kai ki asibiti. Shiru Aisha ta tana tuno giftawar marin da Afnan ta yi mata. Lallai akwai tsiya, ta faɗa cikin ranta. Tun yana hanya ya ji gabansa na faɗuwa, da sauri yake driving har ya iso gida ya yi fakin, kai tsaye fat ɗinsu ya nufa. Yana kwala Aisha kira. Jin shiru ba ta amsa ba ya sa shi zama ya zuba tagumi, gashi ya yi fushi da Ami amma babu inda ya iya, dole ya je cigiyarta. Takalminsa ya sa ya nufi sashen Sami, a falo ya same su Aisha kwance kan cinyarta. Leƙa fuskar Aisha ya ga ta mugun kumbura, a razane kalli Ami ya ce, Amina, me ya samu Aisha? Na ga fuskarta ta kumbura ne. Hawaye fara zubowa daga fuskar Ami don ita ma bata lura da kumburin ba sai yanzu. Salati ta rabka tare da cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku, har iyayen yarinyar nan suka ji labari ba za su ji daɗi ba. Za su ce na ci amana, ya ilahi, Ami ta faɗa tana riƙe baki. Ami, me ke faruwa ne? Kamis ya kuma jefo mata tambaya a karo na biyu.
Ammi ta kasa ba shi amsa tana gudun mummunan dukan da za ta janyo wa Afnan. Amici ta ce bishiya ta hau ta faɗo shi ne fa take kwanci. Zaro ido Aisha ta yi jin an yanko ƙarya ƙiri-ƙiri. Aisha, me kai ki hawa bishiya kina mace? Ya fara yi mata faɗa, kuka ta sa tana cewa ni dai ka kai ni gidanmu, na faɗa maka ba zan zauna a gidanku ba. Wannan kalaman da yi wa Kamis ɗaci, hakan ya sa shi ficewa ba tare da ya bi ta kanta ba. Kiraye-kirayen sallar da Ammi ta ji da ya sa ta miƙewa ta nufi bedroom, ta shigo toilet ta yi alwala, jikinta a sanyaye ta sallah. Tana idarwa ta tuna ta yi wa Kamis girki kalar wanda yake so, tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya ya ji kifi da nama. Ɗaukowa ta a kicin ta nufi dining ɗin falonta da shi. Baba mai aiki ta kwala kira tana zuwa ta ce, Baba mai aiki ta kwala kira tana zuwa ta ce ta je fat ɗin su Aisha ta gyara. To baban ta ce ta nufi fat ɗin. Sai da aka yi sallar isha sannan Kamis ya dawo, tare suka shigo da family doctor ɗin gidan Ammi. Amina ɗaki bata san doctor ya zo ba sai da Kamis ya kira ta a waya. Fitowa ta yi ta nemi waje ta zauna. ‘Yan gwaje-gwajen doctor ɗin ya yi ya tabbatar musu da ta tsorata ne sosai, amma insha Allah za ta dawo normal. Ya ba ta magunguna ya ce a dinga kula da lokacin shan su. Har yanzu cikin Ami a sanye yake, babu ƙarfi ko kaɗan. Kamis ya santa da sanya damuwa a rai, hakan ya sa yake son kawar mata da tunani. Ya kama hannunta ya ce, "Mai Ami, me aka girka ne a gidan?" Kamar ya san so take ci abincin, cikin sauri ta ce, "Abin da kake so, yau ni da kaina na shiga kicin." Murmushi ya kana ya ce, "Ami, ai tare za mu ci." Ya Ami ta ce suka nufi dining aka fara hidimar ciki. Sun mamance da wata halitta wai ita Afnan a cikin gidan, sai da ya tabbatar da Ami ta cika cikinta ya fara cin nasa, yana gama ci ya dawo falo, lokacin ya samu idan Aisha abu ɗaya ke. A hankali ya ce, "Kazarki na mota, maza tashi mu je fat ɗinmu." Nake kafaɗa ta yi tana shirin kuka ta ce, "A nan zan kwana." Babu yanda ya iya don baya son kuma ya kuma ɓata Amirai. Jiki ya sanya miƙe har ya kai bakin ƙofa zai fita, Ami ta kira sunansa ta ce, "Zo ka ɗauki matarka ku tafi." Jiyowa ya ba tare da ya ce komai bai taku har inda Aisha take, "Zo mu je mu kwanta. Ni fa na gaya maka a nan zan kwana kuma a nan inda nake kwance." Zaro ido Ami ta ce, "Ɗiyata, ba za ki kwana a falo ba, mu je bedroom." Aisha ta ce ta kafe dole a falo za ta kwana, shi kan ficewa ya nufi fat ɗinsu ya faɗa gado. Yau kam ko wankan dare bai yi ba, tunani ya yi mai yawa, damuwoyi sun mai yawa, haka ya kwana cike da mafarkin Aishansa. Ƙarfe 10 Ami ta dawo falo ta ce ma Aisha, "Maza tashi mu je ki kwanta, ga ruwan zafi can ki ɗan gasa jikinki." Kuka Aisha ta sa tana cewa, "Ni ba zan je ba, a nan zan kwana." Dole ta sa Ami barinta ta yi mata addu'a ta nufi bedroom ɗinta. Amina rufo ƙofa Aisha ta miƙe ta taka a hankali ta shiga kicin. Tukunyar miyar da Ami ta yi na kuɓewa ta ɗiba a kwano tana dariya da gefe ɗaya na kumatunta a kumbure ta fito ta nufi ƙofar ɗakin Afnan. Alhamdulillah, a nan ne na kawo ƙarshen littafi na ɗaya mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, sai mun haɗa littafi na biyu insha Allah. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku salam, sai mun haɗu a Yarinya Mai Taɓargaza littafi na biyu domin jin yadda labarin nan zai ci gaba da tafiya. Da fatan kuna nishaɗantuwa da dukkanin wasu labarai da muke kawo muku a cikin wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, su daure su danna mana subscribe. Waɗanda kuma tuntuni sun danna mana, ma'ana ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like, wato alamar jinjina.
Tare da yi mana comment, ma'ana sharhi akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode, mun gode, mun gode. Bisalam, yi sauraro lafiya.